Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 11 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji lamura sun fara koma daidai a Siriya, 'yan kwanaki da 'yan tawaye suka hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad ta shekara 24. Firaministan Isra'ila ya zama na farko da aka tsaida gaban shari'a kan zargin cin hanci da rashawa. 'Yan sanda a jihar Jigawan Najeriya kuwa sun tabbatar da wani mummunan hatsarin mota a garin Kafin Hausa da ke jihar.
Akwai wata gada ta karye, kuma ratsewa ake bi. Mota ce ta ringa jujjuyawa, ta fada cikin wannan gada. Su 14 nan fasinjojin nan gabaki ɗaya sun mutu. Direba ne kaɗai yanzu ya rai.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Yayin da kuma ake bikin ranar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wasu a jamhuriyar Nijar na ganin har yanzu batun a fatar baki kaɗai ya tsaya.
Akwai ja baya na shi wannan incin ɗan adam, saboda in muka ɗauka abin da ya shayi wannan albarkacin baki, muna gani yau da gobe ana kama 'yan ƙungiyoyi daban-daban na warar hula. Don kawo wani albarkacin bakin ka za a kama ka a daƙile ka.
To za kuma mu je ƙasar Sudan inda farar hula kusan 100 suka mutu sakamakon hare-haren soji ta sama. Amma za mu fara da labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Akwai alamun al'amura sun soma daidaita a babban birnin ƙasar Siriya Damascus bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a ƙarshen mako. Shugaban 'yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Assad ɗin ya naɗa firaministan riƙon ƙwarya, an kuma umarci wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da su koma bakin aiki. Rahotanni daga Damascus ɗin na cewa an soma buɗe gidajen abinci da shaguna, an kuma ga wasu daga cikin ma'aikatan babban bankin ƙasar sun je wajen aiki.
In front of me, I can see people standing here, taking selfies, taking photos of each other.
Wakiliyar BBC ta ce a gabanta tana iya ganin mutane na ɗaukar hotuna tare da iyalansu, suna kuma murna da taɓi da shewa. 'Yan tawayen da suka hamɓarar da gwamnatin Assad na ba da la'ada ga waɗanda suka bayar da bayanai kan manyan jami'an tsaron da suke da hannu wajen aikata laifukan yaƙi. Shugaban 'yan tawayen Abu Muhammad Al-Jaulani ya yi alkawarin fitar da jerin sunayen waɗanda suka azabtar da 'yan hamayya. Mayaka da kuma masu aikin ceto sun soma gano sama da gawarwaki 40 a ɗakin aje gawa na asibiti a Damascus da ke nuna alamun an azabtar da su. Benjamin Netanyahu ya zama Firaministan Isra'ila na farko da ya gurfana a kotu kan zargin aikata manyan laifuka yana kan mulki. Netanyahu ya shaida wa kotu a Tel Aviv cewa zargin rashawa da ake masa bashi da tushe. Masu shigar da ƙara sun ce Netanyahu ya anshi kyautuka masu tsada ya kuma ba kafafen watsa labarai toshiyar baki domin su riƙa yaban shi. Firaministan Isra'ila ya yi ƙorafin cewa kafafen watsa labarai sun tsane shi saboda shi ba mai sassaucin ra'ayi ba ne.
The Prime Minister then went on to talk very much about how he works very long hours.
Wakiliyar BBC ta ce Firaministan ya kuma yi bayani sosai kan yadda yake kwashe tsawon lokaci yana aiki ba tare da ya samu koda minti 5 tare da matarsa ba. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. An zargi sojojin Sudan da kai hare-hare ta sama a kasuwanni a Darfur, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 100. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun zargi sojojin da kai munanan hare-hare a yankunan da dakarun RSF ke riƙe da su. Ko a ranar Lahadi, sojojin sun kai hari kan wani gidan mai a babban birnin ƙasar Khartoum wanda ya kashe gwamman mutane.
Sudan's armed forces have denied targeting civilians, but
Wakiliyar BBC ta ce sojojin sun musanta zargin cewa suna kai hare-hare da gangan kan farar hula, sai dai dukkanin ɓangarorin ana zargin su da aikata laifukan yaƙi. Mata a manyan biranen Kenya na zanga-zanga domin neman a kawo ƙarshen cin zarafin mata a ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye kan masu zanga-zangar a babban birnin ƙasar Nairobi da kuma Mombasa domin tarwatsa su. Mutane da dama sun jikkata yayin da aka kama wasu da dama. Wata ƙungiyar farar hula ta ce ta yi kira da a gudanar ita ce ta yi kira da a gudanar da zanga-zangar domin kira ga gwamnati da ta kawo ƙarshen hare-hare da kashe-kashen mata da ake yi a ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaida Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniyar.
Kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Isra'ila, kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, Benjamin Netanyahu ya kasance firaministan Isra'ila na farko da aka tsaida gaban shari'a. Ya shaida kotu a birnin Tel Aviv zargin da ake masa na cin hanci da rashawa ba su da tushe bare makama. Masu gabatar da kara sun ce Netanyahu ya karɓi kyaututtukan kaya masu tsada, inda shi kuma yake baiwa kafafen yada labarai toshiyar baki domin su yaba masa. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'far.
Lauyan da ke kare wanda ake ƙara, Benjamin Netanyahu, ya kamanta yadda 'yan sandan suka yi wa Firaministan Isra'ilan da yadda tsohon Firaministan rusasshiyar Soviet wato Joseph Stalin ke yi. Amit Hadad ya ce 'yan sanda, kamar yadda Firaministan rusasshiyar Soviet ɗin ya yi, suna ƙirƙiro laifuka idan suka gaza gano laifin mutum. Ana zargin Netanyahu da laifukan cin hanci da rashawa da zamba da kuma cin amana, kuma zai kasance shugaban Isra'ila na farko da ya gurfana a kotu kan zargin aikata manyan laifuka yana kan mulki. Da yake magana da manema labarai a harabar kotun, ministan tsaron Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi Itamar Ben-Gvir ya nanata kiran da ya yi kan korar babban lauyan gwamnati.
Na kuma zo domin in faɗa abokaina masu ra'ayin mazan jiya, bai isa ba a ce kawai magana za a yi, ba zai isa ba a ce kawai za a zo a ba da shawara. Ina sa ran duka ministoci da za su zo a nan da ma waɗanda ba za su zo ba za su ba da shawara akan taron majalisar ministoci mai zuwa domin a duba yiwuwar sallamar babban lauyan gwamnati mai ba da shawara kan harkokin shari'a.
Ya kuma yi watsi da zarge-zargen waɗanda ya ce shirme ne. Shugaban Isra'ilan ya yi ƙorafin cewa kafafen yaɗa labarai sun tsane shi ne saboda baya cikin masu sassaucin ra'ayi.
A gaida Aisha Aliyu Jafar. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ƙi amincewa da bayar da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Tsohon gwamnan da ya bayyana a gaban kotun ne a yau Talata domin neman beli kan shari'ar da ake masa. Hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya wato EFCC na zargin Yahaya da halasta kuɗin haram da suka kai biliyoyin nairori, wanda kuma ake zargin ya karkatar da su a lokacin da yake gwamna. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Bayan da tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello ya isa kotun tare da rakiyar jami'an tsaro da na hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci a Najeriya, lauyan tsohon gwamnan jihar Kogin JB Daudu ya buƙaci kotun ta duba buƙatar ba da belin Yahaya Bello bisa sharaɗin cewa ya yi gwamnan jihar Kogi har sau biyu kuma yana sane da irin zarge-zargen da ake yi masa. Kana idan har an ba da belinsa ba zai katsa London ga sha'anin da ya shafi shaidu ba mai alaƙa da kare sharuɗan da aka gindaya masa a gaban kotu. To sai dai lauyan hukumar EFCC Kemi Pinheiro ya kalubalanci wannan buƙatar da ya ce ta saɓa wa doka. Da take yanke hukunci, mai shari'a Marian Anene ta ce an gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogin ne bisa waɗannan manyan laifukan almundahanar kuɗi tun ranar 27 ga watan Nuwamban wannan shekara ta 2024 bayan da jami'an hukumar EFCC suka kama shi kwana ɗaya kawai kafin a gurfanar da shi. Sai dai an buƙaci belin nasa ne a ranar 22 ga watan Nuwamba, kwanaki da dama kafin ma ya gurfana. Mai shari'ar ta bayyana cewa a bisa doka aka nemi beli ne bayan an gurfanar da wanda ake ƙara, sabanin matakin lauyansa na buƙatar hakan tun a wancan lokaci, abin da ya saba doka da tsarin shari'a. Kan hakan kotun ta yi watsi da shi. Hukumar yaƙi da rashawa ta Najeriya EFCC ta sanar da kama tsohon gwamnan jihar Kogin Yahaya Bello a ranar 26 ga watan Nuwamban jiya. Sai dai kafin hukumar ta tabbatar da kama shi, rahotanni da dama na ambata cewa tsohon gwamnan wanda ke fuskantar tuhumar almundahana ya kai kan sani a ofishin hukumar da ke Abuja tare da rakiyar wasu lauyoyinsa. Takaddama ta kasance tsakanin EFCC da tsohon gwamnan bayan da hukumar ta ayyana neman sa a watan Afrilu, lokacin da ya ki amsa gayyata da ta sha aika masa tare da nuna turjiya kan duk wani yunkuri na kama shi, wanda hakan ya sa ya shiga kulle kurciya da hukumar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ta ce babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar wato PDP ba za ta iya daina zargin ta ba kan rudanin shugabanci da take ciki har sai an sake dawowa lokacin zaɓe a shekarar 2027. APC tana mayar da martani ne kan zargin da tsohon kakakin ɗan takarar jam'iyyar PDP Paul Ibe ya yi a hirarsa da gidan talabijin na Channels a Najeriya, inda ya ce duk abin da APC ke yi na yunkurin murƙushe 'yan adawa mutanen ƙasar na kallon su. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Kalaman na kakakin Atiku Abubakar wato Paul Ibe sun janyo martani daga 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki waɗanda suka ce gazawar shugabannin PDP ce ke ƙara fitowa fili, kuma gaza kataɓus ɗin da ɗan takarar shugabancin Najeriya a PDP a 2023 Alhaji Abubakar Atiku ya yi wajen shawo kan wannan rikici ya nuna lam'a a tafiyarsa. Malam Bala Ibrahim shine kakakin jam'iyyar APC na ƙasa, ya jaddada cewa gingin rashin sanin inda PDP ta dosa ne yake ci gaba da ɗawainiya da ita.
Nuni ne da cewa zazzaɓin da ake zato yana damun PDP yanzu ya rikide ya zama cutar daji, wacce kuma maganinta ina ganin zai wahala. PDP ta sha kaye a zaɓe, ta sha kaye a kotu, ta sha kaye a ƙuri'ar ra'ayin jama'a, yanzu kuma ta shiga kame-kame tana zagi ko zargin 'ya'yanta. Hatta shi ɗan takaranta na shugaban ƙasa ya shiga irin wannan sambatu, wanda duk ya san wanda yake ya riƙe mukami na gwamna kuma lauya ne shi, sannan kuma minista. Kafin wannan ya riƙe shugaban ƙaramar hukuma, ya riƙe mukamai da dama har da babban jami'i a ofishin gwamna. A ce wai ya zo yanzu ya miƙa kai ana sarrafa shi domin ya wargaza jam'iyyarsa. Wannan nuni da cewa wanda yake wannan zargi bai fahimci yadda al'amuran siyasa suke tafiya ba.
Amma baka ganin cewa da ɓangaren shi ne ake wannan rikici na cikin gida na PDP, don haka dole a zarge shi da cewa yana da hannu a cikin rikicin?
Ai ta PDP babu inda ba ta da matsala, walau a jihohin da take mulki, walau a jihohin da ta sha kaye a zaɓe, ko kuma a tsakanin jam'iyyunta da 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyya.
Paul Ibe a cikin hirarsa da gidan talabijin na Channels da ke Najeriya ya ce, tarnaƙi da dabaibayin da jam'iyyar APC ta sanya a PDP da kuma yunƙurin rusa ta da sauran jam'iyyun adawa abu ne da yake a zahiri da 'yan Najeriya suke gani kuma suka sani, domin ba su taɓa ɓoyewa ba.
We know what has been going on in the PDP, so let's not try and use PDP as a benchmark.
Mun san abin da ke faruwa a PDP, to kada mu yi amfani da PDP a matsayin ma'aunin abin da ke faruwa. Ni da kai mun sani, 'yan Najeriya sun san cewa PDP ta zama kamar tamkar filin wasan jam'iyyar APC da kuma shirinsu na ruguza duk wata jam'iyyar adawa. Ba kawai PDP ba, har da jam'iyyar Labour suna amfani da ministan Abuja, sun ba shi aiki, aikin kuwa shine kashe PDP.
Mandate is to kill the PDP.
Jam'iyyar PDP dai ta jima tana zargin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da yi mata kafar angulu al'amuranta na cikin gida, wanda hakan ya kai ta ga rashin sanin inda ta dosa zuwa yanzu a ɓangaren shugabanci. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 12 a Abujar Najeriya, a Tilaberi a Jamhuriyar Nijar da kuma Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To gaba a cikin shirin za mu je Jamhuriyar Kamaru. Amma yanzu bari mu je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, inda yau ce ranar kare haƙƙin ɗan adam wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe domin wayar da kan al'umma sanin haƙƙinsu. Kuma wannan ne karo na 76 da ake raya wannan ranar. Albarkacin ranar, ministan shari'a a Jamhuriyar Nijar ya gabatar da wani jawabi kan yadda manyan ƙasashen yammacin duniya ke son tilastawa sauran ƙasashen duniya bin tsarin da suke bi na kare haƙƙin ɗan adam. Alhalin a nahiyar Afirka aka fara yarjejeniyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A ƙarƙashin taken "Haƙƙoƙinmu makomarmu yanzu", ranar ta 2024 za ta mai da hankali kan yadda 'yancin ɗan adam ke ba da hanyar da za a bi don magance manyan ƙalubalen zamani, tare da taka muhimmiyar rawa a matsayin rigakafi, kariya da kawo canji mai kyau. Kamar yadda kuma Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana, haƙƙin ɗan adam shine ginshiƙin zaman lafiya, adalci da kuma haɗa kai. Abinda ministan shari'a na ƙasar Jamhuriyar Nijar Aliyu Dauda ke cewa ba wani darasi da wani zai koya musu, yana cewa:
Le premier document des droits de l'homme a été adopté en Afrique, plus précisément dans l'espace AES.
Ya ce yarjejeniyar farko ta kare haƙƙin ɗan adam a Afirka ne aka sa mata hannu, musamman a yankin AES. Wannan yarjejeniya ta tanadi dokoki game da tsarin al'umma, hanyoyin tara dukiya, kare muhalli. Ya ce ya faɗi hakan ne don ya shaida muku cewa babu wani mahaluki a duniya da zai iya ko ya yi gigin ba da darussa game da haƙƙin ɗan adam ga Afirka gaba ɗaya, musamman ga ƙasashe mambobin AES, waɗanda su ne cancantattun magada wannan wayewa ta ƙarni. To ko yaya su 'yan ƙasar ta Nijar ke kallon halin da haƙƙin ɗan adam ke ciki a ƙasar, musamman dangane da yadda mahukunta ke mutunta shi ko akasin hakan? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Ƙasar mu ta Nijar muna cikin yanayi na riƙon soja. Tabbata har da na cewa na soja ne yau ba ka cewa ana bita da kulli. Ya zamanto non salama iko ne na soji me ya zamanto muna cikin yanayi hal yau na ta'addanci wanda ya yi katutu ya yi yawa, wanda komai ana iya amfani da shi don mutane, amma duk da wannan mutane suna faɗin ra'ayinsu. Sai dai ya zamanto ka yi aiki daidai ruwa daidai tsaki, kar ka yi aikin da zai iya kawo fitina zai tada hankali.
Akwai ja baya na shi wannan incin ɗan adam.
Saboda in muka ɗauka abin da ya shayi wannan albarkacin baki, muna gani yau da gobe ana kama 'yan ƙungiyoyi daban-daban na warar hula don kawo da albarkacin bakin ka za a kama ka a daƙile ka. Akwai kuma wannan matsala kuma ta abin da ya shayi yawo da walalawa na tayi da kawowa, saboda mun fuskanci akwai har yanzu mutane ana sa musu kamar tsanani wajen yawo.
Muna ganin wasu canji bisa kan yanayin yadda ake sauraron matasa da kuma ɗan adam a baki ɗaya, yanayin yadda haƙƙunan 'yan adam ake fama na a kare su. Mun yi zama a nan Jamhuriyar Nijar da wasu mulki waɗanda ba mu da ma 'yancin mu fito mu yi jerin gwano mu nuna rashin yardan mu ga wani abu ko kuma mu nuna murnar mu akan wani abu.
Ana cin zarafin ɗan adam. Me yasa nace ana cin zarafin ɗan adam? Akwai abubuwan da har yanzu a matsayina na ɗan ƙasa wanda ina da 'yancin in gayi abubuwan da nisan haka nan ne. Me idan tunanina ya zamanto idan na haɗe shi ra'ayin nan ba zai iya zuwa da ikon ga na soja ba, kawai za a dibin ka wani terrorist ne ko na.
A cewar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya, haƙƙoƙin ɗan adam na iya ƙarfafawa mutane da al'ummomi gwiwa don gina kyakkyawar makoma ta hanyar runguma da amincewa da cikakken ikon 'yancin ɗan adam a matsayin hanyar zuwa duniyar da ake so. Zaman lafiya zai danfama ta hanyar daidaito da ci gaba mai ɗorewa.
To gaida Cima'ila Isufu. Sama da mutane 100 ne rahotanni suka bayyana sun mutu sakamakon hare-hare ta sama da sojoji suka kai birnin Khartoum da yammacin yankin Darfur na Sudan. Ƙungiyoyi da dama dai sun yi zargin an kashe farar hula da dama a daidai lokacin da sojoji suke ƙara zafafa kai hare-hare kan mayaƙan RSF. Ga fasarar rahoton Ansoy.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da na siyasa sun yi Allah wadai da harin saman da sojojin ƙasar suka kai, wanda suka bayyana a matsayin mummunan kisan kiyashi. Suna zargin sojojin, waɗanda ke yaƙi da rundunar RSF tun watan Afrilun bara, da janyo mutuwar fararen hula masu ɗimbin yawa. Lauyoyin ko-ta-kwana na ƙasar sun ce an kai harin saman ne a Khartoum, babban birnin ƙasar, kan wani gidan mai wanda ya sanadiyyar mutuwar gwamman mutane. Ana kuma zargin sojojin da kai hari kan wata kasuwa da ke cike da mutane da kuma asibitoci a Darfur, wani yanki da rundunar RSF ke da iko da shi. Sojojin Sudan ɗin sun musanta zargin kai harin kan fararen hula, sai dai ana zargin ɓangarorin biyu da laifukan yaƙi. Yaƙin ya tsananta a sassa daban-daban na Sudan a makonnin baya-bayan nan a yayin da sojojin ke ƙoƙarin ƙwato yankunan da RSF ta ƙwace. Yaƙin da aka shafe watanni 20 ana gwabzawa ya janyo matsalolin jin ƙai mafi girma a duniya, wanda ya raba mutane fiye da miliyan 11 da gidajensu.
A gaida Aisha Aliyu Ja'afar da fassarar rahoton Ansoy. To idan muka koma Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce akalla mutane 14 ne suka rasa rayukansu sanadiyar haɗarin mota a gadar Tage da ke ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Ta ce al'amarin ya faru da maraicen jiya Alhamis, kuma dukkan fasinjojin da ke cikin motar sun mutu in banda direban, wanda shi ma yake cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. DSP Lawal Shisu Adam shine kakakin rundunar 'yan sandan a jihar Jigawa, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Habiba Adamu.
Akwai mota Golf 3 da ta taso daga garin Hadeja da zuma za su zo wani ƙauye Makera a cikin ƙaramar hukumar Kafin Hausa. Motar Golf 3 ce tana ɗauke da fasinjoji 14, har direba suka zama 15. Lokacin da suke wannan tafiya akwai wata gada ta karye. To da suka zo wannan gadar, direban sun taho suna gudu, sai da suka zo gab da wannan gada sai suka taka burki saboda ta riga ta karye, dama ratsewa ake bi. So kuma wannan taka burki da ya shi kamar ya ƙara harzuka motar, sai tunda kai tsaye aka taka abun ana cikin gudu kuma. Motar sai ta ringa jujjuyawa, ta ringa jujjuyawa har da ƙarshe ta faɗa cikin wannan gada.
Ka ce mutane 14 kuma motar ƙirar Golf 3 ce. Wani zai mamakin cewa a hasali wannan mota a kan ka'ida ba ta wuce ɗaukar mutane huɗu da direba biyar.
Haka. Misali a yanda ake a da shi ne ake cewa za a sa misali kamar yadda aka yi ta ka'idan motar baya zai zama mutum uku, direba ɗaya ko kai ɗaya, sai kuma direba mutum biyar kenan. So daga baya kuma ake zuwa a sa mutane huɗu a baya, a gaba kuma mutum biyu sai direba, sai zai zama mutane bakwai kenan. Daga cikin abubuwan daman na so sai da ƙarshe sai mu ɗauraya da shi shine illar da ake samu ta ɗibar mutane ko kuma kayayyakinsu na wanda suka wuce ka'ida kenan. Motar za ta ɗibi mutane biyar ko shida, An zuba mata mutane 15. Kuma kada ki manta, a cikin waɗannan mutanen ba wai duk yara ba ne, akwai mata guda takwas manyan mata, akwai maza magidanta guda biyu, sai kuma matasa su kuma guda huɗu. Inda dole abin zai yi mamaki ya ce, a ya mu wannan mota ta ɗibi irin waɗannan mutane. To inda abin yake, akwai abin da ake cewa falon hajiya wanda aka fi sani da boot. Akan zuba mutane shi ma aƙalla wani zubin mutane biyar, shida ko huɗu duka ana sawa. In an sa a gaba, misali idan ga direba ga kuma mutane biyu a gefensa, so akwai can wani abu da ake cewa shi ma aljihun direba, shi ma kuma ta can ɓangaren shi ma sai a ƙara maƙala wani a wajen. Wani a lokacin ma abin ya ƙara haukata ko in ce ya wuce hankali ma da tunani, wasu ma kan motar za a hau a ringa tafiya da su, sannan kuma direba zai ringa tsala gudu.
Kamar yanzu an samu asarar rayuka a wannan haɗarin?
An samu asarar rayuka kusan ai ga baki ɗaya motar babu wanda ya yi rai sai direba. Su 14 nan fasinjojin nan ga baki ɗaya sun mutu. Direba ne kaɗai yanzu ya rai, wanda shi ma kuma ake cewa yana cikin halin mutuwa ko rai bakwai. Shi yasa ma ko a cikin rahoton namu ba mu kai ga bayyana sunansa ba.
DSP Lawal Shiisu Adam kenan, kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa. To sai ku mana aikin gafara saboda a maraicen jiya Litinin ne haɗarin ya faru, ba Alhamis ba kamar yadda na yi tuntuɓan harshe. To har yanzu muna Najeriya, kuma a makwabciyar jihar Jigawa wato Kano, inda al'ummar ƙauyen Baita cikin ƙaramar hukumar Gezawa waɗanda ke amfani da wani shago mai gado ɗaya a matsayin asibiti suka ce suna cikin kunci da takaicin rashin takamaimai wurin da za a riƙa kula da marasa lafiya. Mazauna ƙauyen dai sun bayyana cewa sun shafe shekaru da dama ba su da asibiti, tunda wanda suke amfani da shi ya lalace kuma har yanzu ba a gyara ba. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Shi ne dai wannan da ka gani, babu wani gado, babu wani inda ake duba marasa lafiya sai wannan shago da kuka gani.
Malama Zainab Abdullahi Abdulmumin kenan, wata uwa a ƙauyen Baita cikin ƙaramar hukumar Gezawa a jihar Kano, take kokawa game da matsalar rashin asibiti, lamarin da ya sanadin rasuwar 'ya'yanta biyu.
Dan mun zo mun kawo nan din mun ga ba wanda zai kula ko kuma an ɗora wata akan gadon asibitin, sai dai mu nemi yan babura na masu kafa biyu mu tafi can asibitin nan na Gezawa, mu je ko Gezawa ko Minjibir, a nan za mu je. Wani lokacin Allah ya taimake mu mu kai ga mai jiya da dama dama, wani lokacin ma mu kai ta a galabaice. Mun samu ƙalubale da yawa, ƴaƴanmu ma da yawa sun rasu. Don kaga kwanan nan surukata matar ɗana ce, mun tafi asibitin, kafin mu je ma ta rasu a hanya. Ta haihu a gida, jini ya balle mata, kafin mu ɗauke ta mu kai ta asibitin ta rasu a hanya.
Ana amfani da shagon ne a matsayin asibiti kasancewar ba za su iya amfani da ɗan ƙaramin asibiti na ainihi da ke ƙauyen ba. Ginin ya tsage kuma akwai yiwuwar ya rubta kan jama'a. Alkasim Isiyaku wani mutumin ƙauyen ne, ya yi bayanin yadda suka mayar da shago asibiti.
Shi ne wata mace ta zo ta same ni ta ce, to ranka dai, tun da Allah ya sa da mu rasa wannan guri na awo, mata da suke awo, ya kamata ni na ba da sadaka wannan shagunan nawa, a zo a gani ya dace, in ya dace to a koma nan. Sai na samu malaman asibiti na ce, to ga wani mata ta zo ta ba da guri, a zo a ga, aka gani ko aka raba shi biyu, inda za a yi abun nan, za a yi awon mata masu ciki, nan kuma waje za a yi rigakafi. To wannan ko da Allah ya sa shi suka ce ai ya dace. Don inda aka ce asibiti ai guri ne lafiyayye wanda za a mace maza daban mata daban, nan ku haɗa za a kamar ai ka san shago ba irin asibiti ba. In aka ce shago fa, shago fa matsayi wannan dai mun yi ne kar a ɗauki asibitin daga nan. A ƙofa za ka je ka ce kaina yana ciwo ko ba da lafiya, a yi he ɗauko takarda haka, he rubuta ma magani, ya ce je haka siya. Da kuma za ka je Minjibir ko Geza ka sayi magani.
Cikin shekara 9 da suka gabata, al'ummar ƙauyen sun bayyana cewa sun yi ta yawo tsakanin shaguna da dama, amma shekara 2 da suka wuce suka yi nasarar samun wannan shago mai ɗaki biyu. Kuma kusan mutum 10,000 ne ke ziyartar shagon a kowanne wata, kuma mutanen sukan zo ne daga ƙauyuka kusan 10 da ke kewaye da ƙauyen.
Sunana Rabi Abdulmumin Lawan Baita Wakili. Wannan ƙalubalen ya shafe ni domin na rasa uwar gidana wajen haihuwa bayan ta haifi abin da ta haifa, kuma ita ma Allah ya zo ya karɓi rayuwarta da ita da jaririn. Lamarin da yake faruwa da mu a nan yankin gaskiya ƙalubale ne babba, wanda a kewaye da mu akwai al'umma masu ɗimbin yawa, akwai garuruwa masu ɗimbin yawa waɗanda suke cikin lungunan da at least muna da garuruka sama da guda 10 wanda kowannensu zaka samu yana da aƙalla mai unguwa huɗu zuwa uku, wanda nan ita ce santa a lokacin da asibitin nan namu yake aiki. Nan suke zuwa shan magani, nan matansu suke zuwa awo, nan wani abu na treatment idan ya faru ko raunuka ko makamancin haka nan suke zuwa. To aƙalla shekara 8 da muka samu matsalar asibitin nan ya daina aiki.
Kasancewar daina aikinsa, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu, mun yi koke wajen gwamnati a taimaka mana, daga kan kamsuloli zuwa ciyamomi zuwa 'yan majalisun jiha da 'yan majalisun tarayya, duk dan a taimaka a kawo mana ɗauki wajen wannan matsalar da muke ciki. Amma cikin ikon Ubangiji dai har yanzu ba mu samu mun samu wannan waraka ba.
Kwamishinan ma'aikatar lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya shaidawa BBC cewa ba shi da masaniya game da halin da ake ciki a ƙauyen Baita, kasancewar bai samu wani rahoto a hukumance daga yankin ba. Amma ya ce yanzu zai tura jami'ai su je su ga yadda lamarin yake don ɗaukar matakin gyara. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Jamhuriyar Kamaru an sauya tsarin kasafin kuɗin shekarar 2025, inda ya ƙunshi sake rage tallafin kuɗin man fetur da gwamnati ke yi daga sefa biliyan 263 a wannan shekara zuwa sefa biliyan 15 a baɗi. Hakan na nufin ragin zai sauka da kashi 94 cikin 100. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
A wani mataki na aiwatar da tsare-tsaren da gwamnatin Kamaru ta kulla da Asusun Lamuni na Duniya, tsare-tsaren da kowanne yake gudana a tsawon wa'adin shekara 3 gabanin a sabanta shi. Gwamnatin ta Kamaru ta yi alwashin kawar da tallafin da take ba wa man fetur kwata-kwata zuwa shekara ta 2025. Kenan a zahirance, jama'a za su sake ɗanɗana ƙarin kuɗin man litan man fetur a gidajen sai da mai. Wannan ya sa masana a fannin tattalin arziki yin nazarce-nazarce kan yadda rayuwar talakawa za ta kasance nan gaba bayan gwamnatin ta janye hannunta a cikin harkar man fetur. Hakan nan su ma wasu 'yan jaridu da suke aiki a kamfanonin sadarwa daban-daban suna ta buga labaru, wasu kuma na watsawa a tashoshin rediyoyi da talabijin. Sai dai a zahirance riga malam masallacin da dukkanin ɓangarorin suka yi ne ya kai ga ministan kuɗi Louis Paul Motaze bayyana cewa.
Je crois que beaucoup ont vu que la subvention pour les produits pétroliers baisse.
Ya ce mutane da yawa sun lura sun ga cewa tallafin da ake yi wa man fetur da dangogin shi na ta raguwa, sai kuma suka zaci cewa raguwar da tallafin ke yi, wannan ya nuna cewa za a ƙara kuɗin litan man fetur ne a gidajen mai. Wannan ba daidai ba ne, ko da ɗai. Wannan tsarin baya cikin ƙudurin doka. Tallafin na raguwa ne a dalilin cewa farashin man fetur ɗin na raguwa ne a kasuwannin duniya. Shi yasa idan farashin ya ragu yake cimma farashin gidajen mai. Akan haka ne a wannan lokacin babu wata buƙatar yin tallafi. Wannan furucin na ministan kuɗi dai bai samu karɓuwa a wurin tarin jama'a ba, ko da jikin mutanen duk kunnuwa ne, babu wanda ya nuna alamar amincewa da furucin na minista Louis Paul Motaze. Kawai dai sun ɗauke shi wannan a matsayin kalamai ne na siyasa, ganin cewa zaɓen shugaban ƙasa na tafi nan gaba ƙasa da shekara guda, saboda haka ya fara ba wa jama'a ƙarfin gwiwa na dole, domin hankulansu su samu kwanciya bayan sun shiga likimo, su farka da sabon wani tsarin da zai sa su ce wayyo Allah. Wannan idan komai kenan ya kammala bayan zaɓen shugaban ƙasa, a faɗin wasu masharhanta, alhalin kuma ziyara ta tsawon makonni 2 da Simil Sankak ta kawo Kamaru, babbar jami'ar Asusun Lamuni na Duniya, tan Oktoban da ya shige. Bangarorin sun tattauna da ministan kuɗi, ya bayyana kuma a zahirance matsin da Kamaru take sha daga FMI ko kuma IMF da ta daɗa tsuke bakin aljihunta ne. Ga kaɗan daga cikin abin da Simil Sankak take cewa.
On a discuté avec le ministre de la
Ta ce sun tattauna da minista game da yadda za a daɗa haɓaka tattalin arziki. Kamar yadda kowa ya sani, tattalin arzikin duniya ya samu karaya, amma Kamaru ta yi ƙoƙarin hayewa, saboda haka ya kamata ta daɗa matse da matsai domin ta samu cillawa. Ya kamata kuma ta ƙara kasafin kuɗinta tare da faɗaɗa hanyoyin shigowar kuɗaɗe domin samo sabbin hanyoyin ci gaba da gina ƙasa, a maimakon kashe kuɗaɗen da take yi a wasu fannoni daban. A yanzu dai ya rage da kowa da kowa da ya yi nazari game da wannan lamari ya kuma yanke hukunci dangane da wannan furuci na minista Louis Paul Motaze. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To da Jamhuriyar Kamarun za mu ɗinke shirin namu wanda Abdu Halilu ya haɗa shi, sai kuma Fatahu Muhammad ya haɗa mana sauti. A gaida sauran abokanan aiki waɗanda aka ji muryoyinsu da waɗanda ma ba a ji muryoyinsu ba. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu na lafiya daga nan BBC.